Allah ta'ala barakatuhu. Wannan da kuke gani haɗi ne ga masu yawan mantuwa ko kuma matsalan karatu. Ana so mutum yana yawan karatu ko kuma yawan mantuwa, yawan manta abu. Idan an yi abu mutum ya zama yana yawan mantuwa kuma baya haddace abu, musamman yara da suke karatu. To wannan haɗi ne da za a iya haɗa musu ko kuma in ce za a iya musu amfani da shi a dukkan matsalolin ƙwaƙwalwa. Domin wannan da kuke gani shi ne ake ce ma lubban zakar da Larabci, lubban zakar da Larabci, da Hausa ma ake ce masa lubban zakar don ban san wani sunan shi ba bayan wannan. Da Turanci ne ake ce masa frankincense. Wannan shi ne frankincense, lubban zakar. Wannan kuma mint leaves ne, wato ganyen na'ana'a. Na'ana'a shi ne wannan, ganyen na'ana'a ne, mint leaves wannan mai ƙamshin. Wannan kuma citta ce, busasshiyar citta, za a iya samun ɗanya ko busasshiya. Shi ma na'ana'an za a iya samun ɗanye ko busasshe. Wannan haɗin shi ne ake yin shi ga waɗanda suke karatu ko kuma masu yawan manta abu, ba sa iya haddace abu, kuma suna da wahala kafin su gane abu, kafin su fahimce su, musamman waɗanda suke karatu ko kuma waɗanda suna uzururruka na rayuwa amma ayyuka sun musu yawa, suna so suna samun abin da zai ke wanke ƙwaƙwalwansu, yana gyara tunaninsu, yana gyara fahimtarsu da kuma har yanayin baccin mutum da kuma yanayin damuwa. In dai damuwa ta wa mutum yawa, in yana amfani da waɗannan haɗin, to insha Allahu zai samu waraka, domin wannan yana nishaɗantar da ƙwaƙwalwa, yana wanke ƙwaƙwalwa, ya sa ƙwaƙwalwa ta nutsu kuma ya sa ta gudanar da ayyukanta na jiki lafiya ƙalau ba tare da an samu wani matsala ba. Domin jiki yana da na'urori daban-daban, kuma ƙwaƙwalwa tana daga cikin na'urori mafiya muhimmanci a jiki, domin su ne suke controlling ɗin gaba ɗaya jikin mutum. To yanda za a yi shi ne, idan aka samu waɗannan guda uku, za a iya samun su adadin su ya zamana daidai daidai: citta, na'ana'a da kuma lubban zakar. So idan aka haɗa su, su ne za a dake su a yi shayi, ana shayin su a sha da safe, a sha da yamma. Idan misali aka sami citta, lubban zakar da na'ana'a aka daka su, to za a iya ɗiban misali cokali 2, babban cokali, a samu kofi 3 na ruwa, kamar in pure water ne kamar leda 3, sai a tafasa. In aka tafasa sai a raba shi biyu da cokali 2 na cittan nan aka tafasa, sai a raba shi biyu, a sha da safe, a sha da daddare. To haka za a ke yi, ko sati mutum ya yi zai ji canji a jikin shi sosai, zai ga ya canja. In kuma matsalan da take jikin shi ma ba ta yi ƙarfi ba na waɗannan matsalolin, to insha Allahu zai ga da wuri ya karɓi jikin shi ya fara masa amfani, domin suna nishaɗantar da jiki sosai. Na san mun kawo bayani akan lubban zakar, mun kawo hadisai, mun kawo bayani akan na'ana'a, mun kawo hadisai, mun kawo bayani akan citta da yadda take da tasirirrika a jiki. To insha Allah wannan dai in dai mutum yana amfani da su, waɗanda suke da yara za ku iya haɗa musu, waɗanda kuma za su iya haɗawa da kansu za su iya haɗawa su yi amfani da shi domin waraka a matsaloli daban-daban cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba.